Danu wa banu. Sai mu ƙara bugawa a bugu na uku, mu sa ba, ha, ru, wa, sa, ha, ɗa, ya, ƙa. Idan muka sa wannan, sannan sai mu buga ainihin da biyar kamar yadda muka yi bugu da hurhuɗu sau biyu. Sai mu ce hainun, sai ya zama 11, sai nan ya zama uku. Sai mu ƙara cewa hainun, sai ya zama sifili, sai nan ya zama biyu. Sai mu ce haɗa ha mun, sai ya zama takwas, ga biyar ga uku ya zama takwas. Sai mu ƙara cewa haulun 30, sai ya zama 11 nan, sai nan ya zama biyar. Sai mu ƙara cewa haulun, sai nan ya zama huɗu. Sai mu ce haulun, sai nan ya zama takwas. Sai mu ce baha yun, ya shiga cikin sifili. Ha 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 kun, sai nan ya zama sifili, sai biyun ta dawo nan. Sai mu ce da muka ce hakun, to sai nan ya zama 13, sai nan ɗaya ta zauna nan. Sai baha yun ya zama sifili. He dayu bafanu in bajanu. Wannan shine bugu na uku wanda ya fita. He dayu, he dayu bafamu in bajanu. Wannan a bugu na uku kenan ya fita. Sai mu ƙara sa ba, ha, ru, wa, sa, ha, ɗa, ya, ƙa. Sai mu bugi bugu na ƙarshe kenan, wanda daga wannan bugun shi kenan mun gama bugun fitar da la ilaha illallah daga hantamu. Sai mu ce hainu, biyar ga biyar 10, sai mu ce sifili, sai ta dawo nan, sai ya zama uku. Sai mu ƙara cewa hainun, biyar ga ɗaya ya zama shida. Sannan sai mu ƙara cewa haɗa ha mun, shida ga huɗu sifili, 10 kenan, sai ɗayan ta dawo baya. Haɗa hamun ba, sai mu haɗa, sai mu ce ga biyar ga huɗu tara. Sai mu ce haulun, wato biyar so shida. Sai mu ce ga uku ga tara ya zama 12, sai mu aje biyun, sai ɗaya ta dawo baya. Sai mu ƙara cewa haulun, ga takwas ga uku 11, sai ɗayan ta tsaya nan, sai ɗaya ta dawo baya. Sai mu ƙara cewa haulun, ga biyu ga uku ya zama biyar. Sannan sai mu ƙara cewa baha yun, sai mu ce ga ɗaya ga ɗaya biyu kenan. Sai mu ƙara cewa ha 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 kun, ga biyu ga huɗu shida. Sai mu ce baha yun, sai ya zama ga ɗaya ga biyar shida. Sai mu sa jannatu, adadin jannatu 453, sai mu shigar, sai ne ya zama sifili, sai ne ya zama uku, sai nan ya zama 11, ɗaya sai ta dawo baya, sai uku ta shige cikin sifili, sai ya ba da la i la ha illa lahu. Wannan shi ake cewa hantamu, la ilaha illallah kenan. Ta fita daga alwujudu, sai muka samu la ilaha illallah muka fitar da ita. Wannan shine bugun da ake yi. Akwai sirrinta da ake karantawa. Da farko ana yin wurdinta 12,000, ana kuma karanta Allahu ilahal haqqu la ilaha ma'allahi wala ilaha gairullahi wala na'budu illa iyyahu astaghfirullaha wa atubu ilaihi wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu Allahu akbar masha Allahu kana la quwwata illa billahi. Wannan ana karanta shi 166 bayan an karanta ta 12,000. Ma'ana da farko Allahu ilahal haqqu la ilaha ma'allahi wala ilaha gairullahi wala na'budu illa iyyahu astaghfirullaha wa atubu ilaihi wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar masha Allahu kana la quwwata illa billahi. Wannan ana karanta shi kafa 165 bayan an karanta la ilaha illallah kafa 12,000 akan kowace buƙata, kuma ana yin aikin tsawon kwana 12. Sirri ne mai girman gaske, duk girman buƙata ana sadaka da abinci da dai sauran abubuwan da suka kamata. In mutum yana da hali da zai iya sadaka da su, irin su waina ko kosai, ana sa turare mai kyau mai kamshi, kuma ana yayyafa akan bugun. Bayan an kammala bugun, bugun ya fita kenan da izinin Allah.
Allah ya tabbata mana da alkhairi. A ci gaba da kasancewa tare da mu, Gwani Mai Ismi Foundation. Za a ji wasu fa'idojin da izinin Allah. Masha Allah.